Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 26 ga watan Jumada Athaniya, hijirar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 17 ga watan 12 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2025. Muna wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da horewansa da sahalewansa ya sake mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan mahalli mai albarka, masallaci ɗakin Allah, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, Nigeria. Ba don komai ba sai don ci gaba da karantar da juna abin da ya shafi addinin Islam, wanda a daidai wannan lokaci muke karanta wannan littafi mai albarka mai suna Masailul Jahiliya, mas'aloli na jahiliya wajen guda 128, waɗanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya saɓa wa mutanen jahiliya a kansu. Da izinin Allah yau za mu ci gaba da karanta wannan littafi na babban malamin tauhidi, malamin sunna, malamin tauhidi, malamin sunna, al-Sheikh al-Imam al-Mujaddid, shine Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Insha Allah za mu ci gaba da wannan karatu, muna masu roƙon Ubangiji ya mana jagoranci. A satin da ya gabata mun tsaya a daidai inda malam ke cewa tun daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan jahiliya ta gaba ɗaya ta kau. Jahiliya ta gaba ɗaya ta kau tun daga lokacin zuwan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu ba za a iya cewa mutane suna rayuwa rayuwar jahiliya ba, sai dai za a iya samun ɗaiɗaikun wasu garuruwa ko wasu gurare ko wasu mutane ko wasu kabilu ko wasu jama'a da ke aikata aiki irin na jahiliya. Amma jahiliya ta gaba ɗaya daga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kau, sai dai jahiliya ta wani ɓangare, kamar yadda halakarwa ta gaba ɗaya irin wadda aka wa al'ummomin baya, wannan al'ummar ba za a mata halakarwa na gaba ɗaya ba, sai dai za a iya halakar da wasu mutane a wani gari ko a wata ƙasa ko a wani yanki ko yankin wasu jama'a ko ɓangaren wasu jama'a, wadda a yau mukan gani wani gurin aka yi girgizan ƙasa, wani gurin akan shafe ƙasa da mutanen da ke wannan gurin sakamakon saɓon Allahnsu. Amma yadda ake kifar da ƙasa gaba ɗaya, Allah ba zai kifar da wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta ba kamar al'ummar baya. Wakazalika mas'ala ta jahiliya, ba za a ce wannan al'ummar gaba ɗaya tana cikin jahiliya ko duniya duka tana cikin jahiliya ba, sai dai wasu ɓangaren jama'a suna aikata aikin jahiliya kuma suna cikin rayuwa su iyakansu akan rayuwa irin ta jahiliya, saboda sun ƙi su ɗau seti irin setin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masu da shi. Ina fata muna fahimta. Kenan yanzu ba za a iya cewa mutane suna cikin jahiliya ba ta gaba ɗaya, saboda zuwan manzon Allah ya kore ta, amma kuma ba zai kuma hana a ce wasu ɓangaren jama'ar suna rayuwa irin rayuwar mutanen jahiliya ba, kuma suna aikata aiki irin aikin mutanen jahiliya. Shi yasa ma a bayanin malam ya ce ai tunda Annabi ya zo, jahiliya ta gaba ɗaya ta kau, kuma ilimi ya zo da kuma imani, Alƙur'ani ya sauko da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Alƙur'ani a tare da mu, kaga ba jahiliya. Akwai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mu, kaga ba za a ce al'ummar nan gaba ɗaya tana cikin rayuwa ta jahiliya ba, sai dai wasu ɗaya ko da suka ki Alƙur'ani, suka ki hadisi, su suna nan suna rayuwarsu irin rayuwar mutanen jahiliya. Kuma duk sanda suka aikata irin wannan abun, za a ce sun yi aikata aiki irin na jahiliya, irin na mutanen jahiliya, kuma za a ba su laifin aikin jahiliya da suka yi. In kasancewa su cikin wannan al'umma ba zai hana a kama su da laifin aikata aikin jahiliya ba, don ba su yi aiki da abin da ke hana jahiliyar ba. Ga abin da ya tafiyar da jahiliyar, Alƙur'ani, sunna, amma sun ƙi su ɗauki Alƙur'ani, sun ƙi su ɗauki sunna, sai suka tafi akan matafiyar mutanen jahiliya. Saboda haka za a ce musu me? Su ma suna aikata aiki irin aikin mutanen jahiliya, kuma za a ba su laifi irin laifin da su mutanen jahiliyan suka yi, tunda irin aikin su suka yi. Yace saboda haka za a samu jahiliya na wani ɓangare, kamar yadda malam ya faɗa. Malam ya ce wali hada, saboda wannan nema, lamma sami annabiyu sallallahu alaihi wa sallama rajulan yu'ayyiru akahu biqawlihi ya ibna sauda, qala lahu a'ayyartahu bi ummihi, a'ayyartahu bi ummihi, innaka mru'un, innaka ru'un fika jahiliya. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fito da shi, Imam Muslim ma ya fito da shi. Lokacin da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ji wani mutum Yana aibata ɗan uwansa. In ba ku manta ba, a karatunmu na baya muka ce yana daga cikin aiki na mutanen jahiliya aibata mutum da ƙabilarsa, aibata mutum da ƙabilarsa, ko aibata mutum da zuriyarsa, ko aibata mutum da nasabarsa. Wannan aiki ne na jahiliya. Duk kuma wanda ya aikata shi, ko da a yau ɗin nan ne ko a daren yanzu ne ya aikata, ya aikata aiki irin na mutanen jahiliya, kuma za a rubuta ya yi jahiliya. Ka aibata mutum da yarensa ko da ƙabilarsa ko da zuriyarsa, ba wani abu ya yi wanda ya saba shari'a ba, kai kawai ƙabilarsa kake aibatawa, ai ɗan kaza ne. Kamar yadda muka bada misali wancan sati, har yanzu a cikin jahilan musulmanmu da ba su gama sanin musulunci ba, suna aibata mutane da ƙabilunsu. Idan mutum wata ƙabila ce, ko da ya musulunta, ko da ya yi riko da Alƙur'ani, ko da ya yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanenmu da ke da jahilci ba sa daina rena shi sakamakon ƙabilarsa. Ai ƙabilarsa, ai dan ƙabilan kaza ne. Da an yi wani amma kaɗan sai ya ɗago batun ƙabilarsa. Wannan aikin mutanen jahiliya ne. Ba ruwan Allah da ƙabilarka, ba ruwan Allah da danginka, ba ruwan Allah da ga wani yanki ka fito. Allah baya aiki da yankinka ko ƙabilarka ko nasabarka ko yawan jama'arka. Me Allah yake aiki da shi? Tsoron Allahnka. Amma haka har ba daina wannan aikin jahiliyan ba. Har ma ba ku manta ba, na bada misali da ƴan uwa Fulani, wanda har yanzu wannan aikin irin wannan jahiliyan ya fi yawa a cikinsu. Domin so duk wani wanda yake ba ƙabilar Fulani ba, su a gurinsu aibu ne a ɗauki ‘yar Bafulatana a aurar masa. Idan ma aka aurar masa da ‘yar, to da ita ‘yar da kuma iyayen ‘yar da kuma kabilar ‘yar ko kuma dangogin ‘yar sun samu abin zagi, abin zargi. Wanda ma suka ɗauki ‘yarsu ma suka ba kaza, suka ba kaɗo, suka yi. To kaga Fulani babu inda Allah ya ce an muku rijista cewa kabilar ku ita ce kaza ko ita ce kaza, babu. Allah ba ruwansa da kabilar ku. Saboda haka ƴan uwana Fulani da suke da yawan irin wannan ɗabi'a, ina jan hankalinsu, idan Allah ya sa wannan sako yana kaiwa zuwa gare su. La fadla li arabiyyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabi illa bittaqwa. To saboda irin wannan ma har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, lamma sami annabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan, yayin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ji wani mutum yu'ayyiru akhahu, yana aibata ɗan uwansa, yana sukan ɗan uwansa, bi qaulihi, da faɗinsa, ya bana sauda, ya kai ɗan baƙa, ya bana sauda, ya kai ɗan baƙa. Me yake nufi da wannan? Aibatawa ne. Kaga ai ɗabi'ar Larabawa ne, har yau jahilan cikinsu ƙabilancinsu ya wuce iyaka. Yanzu ko zuwa kai aikin haji, ga masu zuwa yadda suke ba da labari, in ka samu jahilansu haɗa kafa da kai ma ba sa su. Kana zuwa sa ce haram, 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 kai bakin fata ne, saboda suna ganin ƙabilarsu ita ce maɗaukakiya, wanda kuma shi Allah ba ruwa da wannan ƙabilar. Har muka sha muka ba da misalai ma da yawa satin da ya gabata, muka ce idan da haka ake dubawa, da ƙabila ake dubawa, ko fari ko baƙi, ko ana ganin fari shi da ke da fifiko, da Bilal radiyallahu an, da Annabi bai ji tattakinsa a gabansa a cikin gidan aljanna ba. Sannan da bai kai matsayin da ya kai ba wurin manzon Allah, da matsayin da ya kai a musulunci. Kaga Salman al-Farisi, dukansu radiyallahu anhuma da ma sauransu duka. Amma haga ai laqad rafa'a al-islamu Salman Farisi.
Shi sai sa wani a waƙe sai ke cewa la tatriki taqwa ittikalan ala nasabi laqad rafa al-islam Salman Faris. Yace karka bar addini ittikalan ala nasabi, don dogaro da nasaba, kai dan gidan wane ne, jikan wane ne, babanka wane, kakanka wane, dan wane, jikan wane, silsila zuwa waye, ba ruwan Allah da wannan. Yace ai ka gani, ai laqad rafa al-islamu Salman Faris, musulunci ai ya daga Salmanul Farisi. Shi Salmanul Farisi bakin fata ne ko ba bakin fata bane? Na? Eh? To Balarabe ne? Ana wa kan Larabawa ne ai. Shi Balarabe ne? To musulunci ya ɗaga shi, martabar musulunci ta ɗaga shi ba tare da ta yi la'akari da cewa shi ba Balarabe ba ne. To ko kuma da kuka tsaya Larabawa kuna alfakari da larabcinku, ko ƴan kabilar Larabawa ne, wani ibnu wani binu wani binu wani binu wani binu wani binu, ina ruwan Allah da wannan? To sai ya ce to ai kuma Allah ya kaskantar da Abu Lahab ga duk da nasabarsa. A cikin waƙe a can gaba ya ce ai shirka ya kaskantar da Abu Lahab da kuma nasabar Abu Lahab ɗin, nasabarsa ba ta da amfani. Kamar yadda annabi yake cewa man batta bihi amaluhu, duk wanda ya zama aikinsa ya yi jinkiri, ya dawo baya baya, bai aiki ba, to nasabarsa, danginsa ba zai gaggautar da shi ba. In dai aikinsa ya zama bai aiki ba, to dangantakarsa kuma ba za ta sa a yi gaba gaba da shi ba. Ina fata muna fahimta. To saboda haka lokacin da annabi ya ji wannan mutumin yu'ayyiru akhahu, yana aibata dan uwansa, na ce masa ya bana sauda, ya kai dan baka. Qala lahu, sai annabi ya ce masa a ayyartahu bi ummihi, yanzu ka aibata shi kenan, ka soke shi da mahaifiyarsa. Ya ce kai, amma innaka muru'un fika jahiliya, kai wani mutum ne wanda akwai jahiliya tattare da kai, tattare da kai akwai jahiliya. Inda ka bar lamarin jahiliya da ba za ka soke shi da mahaifiyarsa duk bakar fata ba ce, ba za ka ce ɗan baka ba. Da wannan kuma nake son ja hankalin yara matasa da yawa, su ma akwai irin wannan nau'i na rashin hankali tare da su, sai ka suna cewa ɗan shegiya. Ko ba ka suke faɗa ba? Sare suke ɗan shegiya. Wannan ɗabi'ar tsiya ce, ɗabi'ar banza da ita yaran mu suka tashi, ɗan shegiya. To uwarka ce shegiyar? Wannan ya ce wani ɗan shegiya, wannan ma ya ce wani ɗan shegiya. Kuna ta zagin iyayenku da ke ba ku da kunya, ba ku da tarbiyya. Saboda haka annabi ya ce innaka muru'un fika jahiliya, kai mutum ne wanda akwai jahiliya tare da kai. Da inda ba jahiliya tare da kai, da ka karanta ayar da Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Da ba za ka ce masa yi bana sauda ba. Kai har yanzu ka bar alga hasken alqur'ani ya zo, amma ka bar alqur'ani, kana nan cikin wato akwai lamarin jahiliya tare da kai. Saboda haka duk mutumin da haka yana aibata mutum da kabilarsa, to mutum ne wanda akwai al'amari na jahiliya tare da shi. Allah ka tsare mu. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yace arba'un fi ummati min umuril jahiliyyati. Arba'un fi ummati min umuril jahiliyyati. Wasu abubuwa guda huɗu a cikin al'ummata Wanda ana samun su a cikin al'ummata, wadda haka ɗin min umuril jahiliya, yana daga cikin al'amuran jahiliya, kuma la yatrukuna hunna, la yatrukuna hunna, ba sa taɓa barinsu, ba sa taɓa barinsu. Amma waɗannan lamura guda huɗun suna cikin al'amuran jahiliya. To bari ka je su. Na farko, at-ta'nu fil ansabi, at-ta'nu fil ansabi wal fakhru bil ahsabi wan niyahatu ala al mayyit wal istisqa bin nujum. Wannan Imam Bukhari ya fito da shi a takaici, da Imam Muslim, lafazin kuma na Imam Muslim ne. Hadisin a Bukhari hadisi na 3850, a Muslim hadisi na 934. Annabi ya ce wannan al'amura guda huɗu ɗin al'umma na ba za su taɓa barin su ba, sai an samu masu yi. Ya ce kuma waɗannan abubuwa guda huɗu suna daga cikin al'amuran jahiliya. Ya ce na farko, at-ta'nu fil ansab, suka cikin dangi, suka cikin zurriya. Kun san akwai alhasab, akwai annasab. Akwai mai? Akwai alhasabu, akwai kuma annasabu. Me bambanci tsakanin annasabu da alhasabu? Akwai bambanci ko kuma duk abu ɗaya ne? Me bambanci, malam?
Annasab shi ne dangantaka.
Na'am. Dangantaka.
Hasab kuma abin da mutum ya tara wani abu da ya
Alhasab. Kun ji abin da malam ya faɗa. To akwai mai cewa eh ko akwai mai cewa a'a?
Ai kalmar ne hasabun na hisab ne ko kuma dai?
Ka ji shi dai alhasabu dai. Kai a ina ka ajiye ta?
Hasab. Hasab.
Annasabu shine zuriyar karan kanta. Kun gane? Shine annasabu. Kamar da Allah ya magana ya ce ya sanya wa mutum mai nasaban wa sihira, ko nasaban wa nasab shine wato alaƙa na jini, zuriya, tushen zuriyar shine annasab. Kun gane? Alhasab kuma shine da wata darajar da zuriya take da shi. Kun gane? Alhasab matsayi, daraja, martaba da ita wannan annasab ɗin take da shi, shi ake ce masa alhasab. Kun gane? Cewa ai zuriyar mu tana da daraja kaza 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 kaza, an ce su ne kaza kaza, su ne masu kaza kaza kaza, su ne masu kaza. Kun gane? Shine alhasab. Annasab shine asalin tushe, alaƙa wato na jini ɗin, tushensa ai shi jinin kaza ne, shi tushensa zuriya kaza ne, shine annasab. To mutane ba sa taɓa barin waɗannan al'amuran jahiliya ɗin, suka cikin asalin zuriyarka, sai ta ai ba tsayi ne, ko da ya musulunta kuwa, ko ba ka ba ne, ai ba tsayi ne, kaza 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 kaza, ta sukansa. To haka ya ce kai haka, in matsayi ya musulunta sai ya, in matsayi ya musulunta ya zama musulmi. Saboda haka ka soke shi in wani abu ya faru, ce batsayin banza, batsayin wofi, ai dama ko tsayawa kaza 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 kaza. Kaga wani al'amarin jahiliya ne. Ko bayar game ne can na koma Plateau ko Birom, ce ai Birom ne kai, Birom ɗin banza ko kaza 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 kaza, ai ni kaza kaza ne, kai kuma Birom, ai Allah ya sa ni ba kabilan Birom ba ne, ko Allah ya sa dai ni ba bayar gami ba ne, dai Allah ya sa ni dai ba batsayi ba ne, ko kuma Allah ya sa dai ni ba kaza ba kabila kaza ba ne. Me kake nufin? Kana sukar kabilar, kana sukar zuriyar ne.
To kai wa ya ce maka zuriyar karɓaɓɓiya ce gurin Allah? Ina ruwan Allah zuriyarka? Imani Allah ke dubawa, ba zuriya ba. Yawa. To mutane ba sa daina wannan. In ka duba kuma za ka ga haka ne, wallahi haka ne. Har rana ita ɗin nan kuma al'umma ba ta daina ba. Ko mutum ya musulunci ya kai shekara nawa a musulunci, wata rana in ka samu wani daga cikin mutane sai ka samu yana aibata shi saboda wannan kabilar tasa, ko ma yana kyamarsa saboda haka. Al'amarin jahiliya ne. Ina fata muna fahimta. To alhamdulillah, Allah ya sa filanin namu ma yanzu sun gane. Har wasu dattawan ma da suke wasu gurare da kake tunanin ma da Allah ya sa ko bai kai musu ba, ruwansu da wannan. Saboda hasken addinin musulunci, ilimin addinin musulunci ya isa zuwa gare su. Ina fata muna fahimta. Sa'annan wal fakhru bil ahsab, da alfahari da matsayin da zuriyar take da shi. Ai zuriyar mace mai matsayi kaza, mai kima kaza, mai daraja kaza, mai martaba kaza, mai kaza kaza kaza, ai mun ara ko ai ba a'a. Innama tafadul bittaqwa, innama tafadul bittaqwa. Ana samun fifiko ne kawai da tsoron Allah. Idan kai balarabe ne, haskenka ya kai manzilin da daga can nesa kana iya ɗaukan ido kaman madubi. In baka da tsoron Allah, baki kirin ne a gurin Allah kai. In kuma kai baki kirin ne, ka fi gawayi baki, kai wace irin kabila ce, amma akwai tsoron Allah tare da kai, kai ne mai haske a gurin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Na'am, mun ambaci guda biyu ko? Wan niyahatu alal mayyit, da kuka wa mamaci, ihu. Kun gani? Ihu wa mamaci. Aka ce anniyaha shine kuka wanda ya saba, wanda ba kukan hawaye ba. Mutum na kuka, wayyo Allah na, na shiga uku, na lalace, ni kan wane na ya tafi, to ya zan yi, ni kan ina zan cusa kaina, Allah sarki abin dogaro na ya tafi. To wannan kaga al'amarin jahiliya ne. Wani ma na ihu, na dukan kansa, wani ma na tsalle, na faɗuwa a ƙasa, na birgima. Wannan sai kafirai, sai arna. Daga wata kafira a asibiti da aka yi mata mutuwa, dole sai da aka fitar da ita a wannan yankin gaba ɗaya. Ta cika gurin, wallahi rana ƙara cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matil islam. Na ce yanzu inda musulmi ne wannan abu ya same shi, sai kaga ya samu hoto, sai ce dama Allah ya kaddara lokacin tafiyarsa kenan, lokaci yayi, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya bashi aljanna, mu kuma Allah ya kyauta namu. Ba haka muke faɗa ba? Amma ita tana ta yi ihu, ta kalli sama, ta ɗaga hannu, ta yi wani yarenta, da ƙarshe abin ya koma waƙa, da abin da ƙarshe dai da suka ta kiɗima gurin, ta rikita gurin, ta rikita gurin, sai aka tara mata kwamasanta, aka haɗa mata, ta kama hanya, tana ihu, tana wani yare, tana kallon sama, tana karkata kai, me dai ta rikita gurin gaba ɗaya. Ta ga musu.
Da shi da su, da ita da wanda suka mutu.
Na'am.
Da ita da wanda ya mutu ko ta mutu.
Eh.
Allah ya ce kada su ce sun halaka ɗaya.
To ka gani?
Halaka da yawa. Su kurin wahi da wani.
To kafirai ne duk sun halaka. Allah tsare mu. Gaskiya ne, a gaskiya ne, kafiri kam sai dai ita kam, ita kalla Allah kuma Allah ta musulunta, amma wanda ya mutunka ya riga ya tafi. Sai dai wanda yake nan ne kuma la Allah kila daga baya kuma Allah musulunta da su, haka na iya faruwa. In dai ta tafi a haka kam, to ba halaka ɗaya ba, halaku da yawa. To haka musulmi shi ba haka ba, yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ji ka huta. Wallahi, wallahi mu gode wa Allah da musulunci. In ba musulmi ba, wani abu zai same shi hankalinsa ya tara hankalinsa, amma musulmin da ya sa abin da yake yi. Dan kana nan musulmi amma baka san addini ba, to kai ma sai ka shiga wa lamarin jahiliya din, da ihu da kururuwa da tsalle da maganganu da hayaniya ce ka ta yi har ka je ka saba wa Allah.
Dama kalama ma saba wa Allah ne. Sannan zaman makoki shi ma ba kukan mutuwa ba ne? Shi ma da shi da ihun mutuwa ɗaya ne. Zaman makoki ina da kuka gani ake da shi da kukan mutuwa, ihu kururuwan nan ɗaya ne. Amma yanzu al'umma sun bari. Yau aka fara wa'azi, yau aka fara faɗakarwa. In ka ga mutum da yawa, ban ce duka ba, in ka ga mutum na koran baki, to talauci na dukansa ne. Gaskiya ne mana. Lokacin da ce sai ka ji cewa ai sunna ta ce kar a yi kaza kaza, ƙarya yake yi, ba kuɗi ne. Amma da zara akwai ɗan dama dama, yanzu ba ka gani hatta bukukuwa, auren rake, suna, in ka ji da yawan wasu mutane suna jan hadisin cewa annabi ya hana bid'a, to ba kuɗi ne lokacin da a ɗabbaka wannan sunnar. Amma ana samun kuɗi sai a canza ta ta koma wani abu daban. Zaman makokin na an mai da shi abun alfakari, kuma ƙarya ma ba zaman makoki ake ba. Ka taɓa ganin wasu mutane suka kafa rumfa na zaman mutuwa, ka wuce suna kuka suna share hawaye? Eh, sai dai dariya dariya suke. Ana hiran ƙwallon kafa a gurin, ana hiran 'yan siyasa, ana hiran wani abu na duniya, wani ma a gurin ya taɗin budurwa, wani ma a gurin ya taɗin banza. A gurin ma ake cewa a tafa. Eh, har ma ka zo ma kana gaisuwa ma ba a majinka. Mutane kaga ai ba su bari ba. Kuma shi ba ai kukan mutuwa ne, kukan mutuwa ne, kukan mutuwa ne. Amma kuma su a zaman nasu ai ba kuka suke ba. Ka taɓa ganin suna kuka? Sai ai ƙarya a ce wai ana zaman makoki. Wani ma babu abin da ke kai shi gurin sai abinci. Wani har da ɗan cokalinsa da ɗan yaji aljihu. Allah, wani ma idan aka tashi sai ya ce Allah maimaita mana. Akwai wanda ya taɓa zuwa aka ce ya ce ma Allah maimaita mana. Shi dai kawai yana ta surutu sa, Allah sarki Allah. Da ya ji an kawo ɗan tuwo mai ɗumi da kunu da abu da sai ga ya fara waiwayawa ta gurin, a sako malmala ɗaya, in yi loma ya ce Allah ya ji kan wani. Lokacin kuma zai fara santi, yana loma yana santi yana surutunsa, sai a ce ana zaman makoki, ana ta bidi'a. Sa'annan kuma har ma abin ya kai munzilin da yanzu akan ajiye signing book, wanda in ka zo sai ka yi signing. Ko ba haka ba ne? Na'am.
Condolence register.
To ka gani ko? Condolence menene? Register. To ka gani ko? Ka gani ko? Wannan idan ka zo sai kai signing, wane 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 ya zo ta'aziyya, wane wane, to wace ka kai signing din? Da date da rana. Turawa. A'a, to dama annabi ya faɗa ai, la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa al-qudzati bil qudza. A ƙarshe annabi ke cewa hatta law dakhalu juhra dubbin la dakhaltumuhu. Kuma la taqumu sa'atu hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikina. Kiyama ba za ta tsaya ba har sai wasu ƙabilu, wasu jama'a daga cikin al'umma ta sun riski mushrikai. Malamai suka ce ko dai riskansu wajen mutum ya kawar ya koma ƙasarsu ya zauna, ko dai riskansu wajen aiki da ɗabi'u irin nasu. Kaga an koma ana yi. Ka dubi iskancin da ake aure mana yanzu. Aure ya koma iskanci, ya koma fitsara, ya koma rashin kunya. Tsohuwa da girmanta da furfuranta sha sha sha, tana tsalle tana rawa a gaban ƴaƴanta da jikokinta, gaban jama'a, ko kunya ba ta ji, matsiyaciya. Na faɗa. Tunda an musu nasiha ba su ji ba, yau aka fara? Kullum wallahi suna ji, ba sa ji ba ne. An ƙirƙiro tsiyar buɗan kai. Wace uwar duk babu wadda ba buɗo ba. A je ana tsalle, ana rawa, ana jujjuyawa da gele, kayan tsinuwa. Wanda annabi ya ce duk mata da suka bar jikunansu tsirara, il'anuhunna, kasiyatun ariyat, ma'ilatun mumilat, il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Kaji fa? Daidai yadda ake hada cewa ka tsinewa abin nan, annabi ya ce wayannan mata masu ga tufafi a jikinsu amma tsirara suke tafiya, Sun shafa gele jikinsu a waje ana gani. Manzo Allah ce ku tsine musu, dama tsinannu ne. Il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Allah ka tsare mu, kar mu fita daga darasi, mu je. Wan yahatu alal mayyit, da kuka akan mamaci, kukan da ya saba shari'a, amma ba hana kuka na hawaye ba. Wannan wata rahama ce, wani tausayi ne wanda Allah ya saka shi a cikin zukatan bayinsa. Babu laifi wani naka ya mutu a ga hawaye, wannan alamar tausayi ne, an gane? Amma ka ci ihu, kana kururuwa, kana birgima a ƙasa, a yanzun haka akwai inda ake yi wani aiki sai arna. Wata ‘yan tatin faro tun daga can za ta tsaya ta buga kururuwa da ƙarfi, ta yi tsalle tukunna, sauran masu amsa, kafin ta iso ta faɗi ta yi birgima a ƙasa, sai a amsa kuma a ihu tukunna, aka yi ihu sai a koma shan gwate kuma. To yawan ma jama'ar musulmi sun koma suna koyi da irin wannan halin banzan, ɗabi'ar banza, ɗabi'ar wofi. Wallahi musamman ina ƙara jaddadawa akan zaman makokin nan. Kar ka yarda ana maka mutuwa ka ce to ni gidana ba zaman makoki. Babu. Kai ma da zarar ka ga kana rashin lafiya, ka wa mutanen gidanka da jama'ar da ke tare da kai ka musu wasiya. Kar amin zaman makoki, ba ni su. Yawwa, ba wani zaman makoki. Kamar ana maka mutuwa faɗa wa mutane ba zaman makoki. Kar ka ce to ai ni wallahi yanzu abin da nake gudu, yanzu idan ba a yi zaman makokin nan ba za a ce ai mun walakanta shi, ba mu gan shi da daraja ba, ba mu ɗauki gawarsa, mutuwarsa da martaba ba. Lokacin da yake raye talauci na mokaɗa shi, me yasa baka taimake shi ba? In ba gulma ba. Sai ya mutu tukunna a je a yi hayan tenti na banza, a sayo kayayyakin abinci. Lokacin da yake raye kuma bashi mudu ɗaya ga gare ka. Magani ma da yake paracetamol nawa zaka siya masa ba. To wani lokaci kuma wasu ma suke ɗora kansu bala'i, an maka mutuwa, kai kana fama da raɗaɗin mutuwa, kai aka ce ayi abinci a kai maka, amma kai zaka je ka shiga bashi, talaka ba baka ma da abincin da zaka ci, ka je ka yiwo bashin buhun abinci a nan, ka yiwo bashin abin nan a nan, ka yiwo bashin, ka zo ka saka wa karti su gama cinyewa su tashi su tafi abinsu. Ga zunubi, ga zunubi. Allah sa mu gyara. To ku sani cewa duk mutumin da ya mutu ana masa irin wannan kukan, ana masa azaba a kabarinsa. Saboda haka annabi ma ya hana irin wannan kukar, ya ce duk wannan kukan, mai yin wannan kukan baya tare da shi. Annabi ya hana. Annabi ya hana Usama bin Zaid yayin da Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ibrahim, wannan Usama bin Zaid lokacin baya da masaniya akan haka. Kun gani? Tun kullum ilimi karuwa yake, ya dan daga sauti wajen kuka, sai annabi ya hana. Ya ce in irin wannan abin ya faru, zuciya tana yin bakin ciki, tana ɗaukar abin nan, amma kar mutum ya yi abin da zai fusata Allah. Hadisin Abu Huraira ina Sahihu Muslim da sauran wasu masu ruwayan hadisi. Ma malamai da ba Muslim akwai wanda suka ruwaito, irin su Imam al-Baihaqi. Saboda haka duk wanda ya mutu ana masa kuka irin wannan, to ana masa azaba a kabarinsa. Sa'annan a kiyama ma za a masa azaba. Kun san malamai sun tattauna, wasu suka ce azabar iya a kabari ne kawai banda a kiyama. Wasu suka ce eh, iya kabari ne kawai banda a kiyama. Amma magana mafi ƙarfi har da kiyama, don wata ruwaya ta zo da a kabari, wata kuma ruwaya ta zo da me? Da a ranar tashin alkiyama. Saboda haka kukan nan da hake wa ɗan uwanka ba soyayya ba ne, ƙiyayya ce. Amma abin da ake so kullum kai ka dinga yin wasici, ce in na mutu don Allah ina muku wasicin kar wani ya mun kuka. To in ka mutu aka maka kuka ma, to kukan da aka maka ɗin nan ba za ta cutar da kai ba. Amma idan ka yi shiru aka yi maka kuka, to ka sani fa al-mu'awwal alaihi yu'azzabu. Duk wanda aka dinga mai kukan mutuwa, ya san kuma ana yi bai hana ba, to za a yi masa Wato bai yi wasicin kar a masa ba, za a masa azaba da wannan kukan da ake masa. Saboda haka ina wasici wa ‘yan uwana da abokaina da aminaina da wa'anda nake da alaka da su ta kusa ko ta nesa, ni na gabatar da wasiyata tun yanzu, in na mutu kar wani ya mun kuka, kada mun kukan kururuwa. Ai ma'anar nake abin da nake nufi kenan. Ai sun ji bayanin da ne a baya kafin wannan. So bayanin ne kafin wannan ya gwada wani irin kuka nake nufi. Ma hawaye kan dole hawaye ya zo wa mutum ai. Wani kan wani kuma hawayen ba zai zo mishi ba. Sannan ba a ce kuma wai kai saboda yadda da Allah aka mutuwa maka mutuwa ka ta kirkirewa a dariya, ho ho ho, kai kana gwada kai ka yarda da kaddaran Ubangiji ba. A baya wani ya haka, sai aka ce masa ba a haka, duk tawakkalinka ba kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma sanda ɗansa ya rasu, Ibrahim ya yi kuka, kukan hawaye, amma ya ce ya Ibrahim ko inna bi firaqika la mahzunun, mu muna bakin cikin rabuwa da kai, amma wala naqulu illa ma yurdi rabbana, ba za mu faɗi wani abu sai abin da zai yarda da Ubangijinmu. An gane? To mun ji na uku ko? Yana daga cikin al'amuran jahiliya. Wal istisqa'u bin nujum, da kuma neman ruwan sama ta hanyar taurari. Cewa tauraro kaza ka shayar da mu ruwa. Shirka, bid'a. Akwai ma masu wakan Khalilu ka ba mu ruwa ko? Khalilu mai rigar ruwa, Khalilu mai wandon ruwa. Wai waye ne Khalilu nan ne? Wai Khalilu suke cewa, wai Khidir ne fa, Khidir ne fa suke ce masa haka. Ba an ce Annabi Musa ya tafi ina majma'ul bahraini, ya samu abdan min ibadina, a ina aka same shi? Falamma balaga majma'a bainihima nasiya, ba wannan ba, kamun ayan mana. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'al bahrain aw amdi huquba, falamma balaga majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا فارتد على آثارهما قصصا فوجدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا.
وعلمناه من لدنا علما.
To kaga da ke su mushrikai ba sa rabuwa da shirka. Sai ce Halliru mai rigar ruwa, Halliru mai wandon ruwa, Halliru a ba mu ruwa. Wa mai ba da ruwa? Allah shine mai bayarwa. To haka nan kuma sukan ce taurari, sukan nemi cewa tauraro kaza, tauraro kaza, shayar da mu ruwa, muna neman ka shayar da mu ruwa. Ko kuma wani lokaci idan ma aka yi ruwan su ce tauraro kaza ne ya ba su ruwan. Har ma wata rana da safe Annabi ya ce ba an yi ruwa da asuba, Annabi ya ce sahabbai, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce daga cikin bayina sun waye gari a cikinsu akwai wanda ya imani da ni, akwai wanda ya kafirce mu. Duk wanda ya ce an mana ruwa da falalan Allah da rahamarsa, to wannan shine wanda ya imani da ni, wanda ya kafirce wa taurari. Wanda kuma ya ce an mana ruwa da tauraro kaza, to shine wanda ya kafirce min ya yi imani tauraro. Saboda haka ba tauraro ne ke ba da ruwa ba, wa ke bayarwa? Allah. Shine wanda yake yunazzilu minas sama'i ma'an, kuma wa anzalna minas sama'i ma'an tahura.
Duk Allah shi ke saukarwa. Yace fadalla ala annahu tabaqa ashiya'un min umuri al-jahiliyyati fi ba'd an-nas. Sai haka yayi nuni akan cewa tabaqa ashiya'un, wasu abubuwa za su ragu, min umuril jahiliyyati, daga cikin al'amuran jahiliyya, fi ba'd an-nas, a cikin shashen mutane. Wa hiya madmuma, kuma wato ita jahiliyya innan abar zargi ce. Lakinnahu la yakfuru biha ko la yukfaru biha, sai dai ba a kafircewa da ita. Yanzu dan kace wane ai kabilarsa kaza kaza ne, ba za a ce ka zama kafiri a lokacin ba. Sa'an nan kuma inda za ka yi kukan mutuwa, ba za a ce ka kafirta ba. Sannan inda za ka yi alfakari da nasabarka, ba za a ce ka kafirta ba. Da za ka yi alfakari da matsayin zuriyarka, ba za a ce ka kafirta ba. Ina fatan muna fahimta. Amma akwai abin da in ka nasa ba ka ce shi ne yake yin abu kaza, ka tabbatar masa da abin da Allah yake kace shi yake, kaga wannan kaza ka kafirta. Yanzu kaman kaje kace tauraro shi ke ba da ruwa, ba wai ka ce tauraron da shi kake abun nan kaza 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 kaza, baka ce kai tsaye shi ke ba da ruwan ba. Kaga wannan ko ka kai ga munzirin shirka, sai su zama karamar shirka in ba ka ce kai tsaye shi ke bayarwa ba. Ka yarda Allah ne ke bayarwa, amma sai ka ɗan sanya ɗan wani abu kaɗan a ciki na abun nan in tauraron. To ka kai tsaye, tunda ba ka yanke cewa kai tsaye shi ne ke bayarwa ba, za a ce kai tsaye ka kafurta ba, sai dai a ce ka yi shirka, ƙaramar shirka. Ku sani ita shirka ƙarama wani lokaci kan haura ta zama babba. Kamar yanzu misali, an sha ba da misali a ce ba dan Allah da wani ba, da ban samu kaza ba. Kaga wannan ai shirka ce, amma shirka ce mukaffira, al-shirk al-mukhrij min al-milla la. Amma idan ka mai da abin kace wani daidai yake da Allah kuma, kaga wanda ya ce ba don Allah da wani ba, shi ba wai yana nufin Allah daidai yake da wani ba, kun gani? Amma dai ya yi shirka ƙarama. Amma Allah zai ce ba don Allah da wani bai ce da Allah da wani daidai suke kai tsaye wajen ba da wannan abun, to ya zama kafiri. Ina fata muna fahimta. Ban san lokaci ba. Tsara minti 10. Ya ce lakin al-jahiliyyah al-amma zalat walillahi alhamd. Yace sai dai jahiliya ta gama gari ta gaba ɗaya ita kan ta kau, walillahi alhamd, godiya ta tabbata ga Allah. An gane? Wa'annan ababen jahiliya da aka ambato, ya ce mazmuma, ababen zargi ne. Lakinnahu la yakfuru biha, zai iya ɗauka. La yukaffaru biha, zai iya ɗauka. Kun gani? La yakfuru biha, wanda ya faɗe ta ba zai kafirta da ita ba, in ka karanta haka zai iya ɗauka. In kace kuma la yukaffaru biha, ba za a kafirta mutum da ita ba, zai ɗauka. An gani? Yawa, sai dai in ta kai wani munzilin kuma, kamar neman shayarwa in nan ka kai abin kai tsaye, kace abin ne kai tsaye shi ke bayarwa ba Allah ba, to wannan kuma za ka fita daga addinin musulunci. Ina fata mun fahimta. Yace wali hada, saboda wannan nema, la yajuzu, baya halatta ay yuqala, a ce annasu fi jahiliyyati, mutane suna cikin jahiliya, aw alam fi jahiliya, ko kuma a ce duniya gaba ɗaya suna cikin jahiliya.
Li'anna hadha juhudun liwujudi risalati, domin wannan kaman musu ne, kaman jayayya ne da samuwan manzanci. Wa juhudun lil qur'an wa sunna, kuma jayayya ne, musu ne da alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadha al-itlaq la yajuz. Hadha al-itlaq, wannan sake kalman kai tsaye kace duniya tana cikin jahiliya gaba ɗaya, ja ne da alqur'ani kuma ja ne da sunna. Amma kace shashen wasu mutanen duniya suna cikin lamari irin na jahiliya, ba kai laifi ba. Ko ɓangaren wasu jama'a suna cikin lamarin jahiliya, ba kai laifi ba. Yace saboda haka hadal idlaq la yajuz, wannan suke maganan kai tsaye kace mutane gaba ɗaya suna cikin jahiliya ko duniya gaba ɗaya tana cikin jahiliya, wannan ba a yadda ka faɗi haka ba. Amma an yuqala fi ba'd an-nas jahiliyatu, amma a ce a shashen mutane, shashen wasu mutanen akwai lamari na jahiliya, aw fi ba'd al-ashkhas, ko shashen wasu ɗaiɗaikun mutane ka ce a cikinsa akwai jahiliya, aw hunaka khisalun min khisalil jahiliya, ko kuma ka ce ai a nan akwai wani ɗabi'a daga cikin ɗabi'un jahiliya tare da mutanen nan gurin, ko jama'ar nan gurin, ko yankin nan gurin. Fa hadha mawjudun, wannan shi ana iya samun sa. Fa fihi farqun, saboda haka a cikinsa akwai bambanci baina ma kana qabla al-bi'tha, tsakanin wato abin da ya kasance kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd al-bi'tha, da kuma bayan aiko shi. To ya ce qad yaqulu ba'd an-nas, hakika na'am kace a ba shiga matsalan ba, wannan ana magana na shimfiɗan ƙarin bayani ne na Sheikh Salih Al-Fawzan. Mu shiga matsalan matukunna. Yau ne nake ganin zamu, ina ganin yau zamu ƙarasa. Muna da minti nawa? In so kawai sai mu abin nan. Yace qad yaqulu ba'd an-nas, ta iya yiwa iya samun shashin wasu mutane su ce madda'i ila dhikri masail al-jahiliya. To me kuma ya jawo ambaton matsalolin jahiliya? Ma damatal jahiliyatu kuɗin ta matakan jahiliya ta riga ta ƙare, ƙarshen ta ya zo tunda an aiko manzon Allah. Nahnu muslimuna, mu musulmai ne a yanzu, walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Ta iya yiwa wani mai faɗa ya faɗi haka. Ce to me yasa kuma aka kawo bayanin matsalar jahiliya bayan ta kau? Na ƙulu, sai mu ce adda'i lidhalika, abin da ya jawo haka shine alhadru minha, tsoratarwa daga gare ta, tsoron kar ta sake wayoyo mutane. Fa innahu idza arafaha talibul ilmi, domin idan ma'abucin ilimi ya san wa'annan mas'aloli na jahiliya din, fa innahu yahzaru minha, zai kiyaye su. Amma idza jahilaha wa lam ya'rifa, idan mutum ya jahilce su bai san su ba, fa innahu qad yaqa'u fiha, mutum zai iya afkawa cikin su. Yanzu kamar wancan mutumin da ya ayyara ɗan uwansa, ya soki ɗan uwansa a gaban Annabi, ya ce ya bana sauda, ya kai ɗan baka. Kaga ai da ya san abin da ba zai yi ba. Kaga tun da aka faɗakar da shi ba kyau, kaga gaba zai kula. Na'am, saboda haka muhimmancin kawo mas'alolin jahiliyyan kenan a yanzu dan kai ma kar ka afka cikin su. Yace amma idza jahilaha wa lam ya'rifha, idan mutum ya jahilce ta bai santa ba, fa innahu qad yaqau fiha, mutum zai iya afkawa cikin ta. Fa dhikruha wa mudarasatuha, saboda haka ambatanta da kuma yin darasinta, min ajali an tu'rafa, an yi haka ne saboda a santa, hatta tujtana ba, har a nisanci waɗannan matsalolin na jahiliya din, wa hatta yuhzara minha, kuma har ma dai a samu daman kiyaye matsaloli na jahiliya. Dai in ka san su zaka kiyaye, in baka sani ba za ka yi ka kiyaye, baka san abu ba ba yadda za ka yi ka kiyaye shi. Shine ma ya ce qala sha'ir, Mawaki, wato mai waƙe, ya ce, araftu sharra la sharri, ya ce na san sharri, na nemi in san sharri ne kuma na san shi, la sharri, ba dan sharrin ba, dan in sharri ba, walakin litawaqqihi, sai dai in kiyaye shi. Wa man la ya'rifu sharra yaqa fihi, duk wanda kuma bai san sharri ba to zai afka cikin sa. Amma in ka sani, kaga zaka kiyaye. Yanzu misali aka ce maka nan hanya akwai yan fashi da makami, kaga ba za ka bi ba, za ka canza hanya. Amma wanda bai sani ba fa? Hada min nahiyatin, wannan ta wata nahiya, ta wata nahiya kenan. Wa nahiyatu thaniya, nahiya ta biyu, ana nufin ɓangare, ta wani ɓangare kenan. Wa nahiyatu thaniya, ɓangare na biyu kuma, annaka idza arafta jahiliyata, idan ka san jahiliya, to arafta fadl islam, zaka san fadlan musulunci. Kun gane? Yayi bayani ce in ka san jahiliya zaka kiyaye ta, ba za ka afka mata ba. Sa'annan idan ka ga abin da tafka tafka da ake tafkawa a jahiliya, to lokacin za ka san fadalar musulunci. Kama ƙala sha'ir, kamar yadda wani mai waƙen ma ya faɗa, ya ce ad-diddu yuzhiru husnahu ad-diddu, ya ce wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya'u. Yace ai ad-diddu yuzhiru husnahu ad-diddu, kishiya wato shi ke bayyana kyawun kishiyansa. Kun ji? Kishiyan abu shi ke bayyana kyawun kishiyansa. Yanzu idan ka zo ka ga musulunci, me kishiyan musulunci? Kafirci. To idan ka ga abin da ke cikin musulunci, nan ne za ka gane ya fi kafirci. Ko kuma idan ka dubi munin da ke cikin kafirci, nan ne za ka san me kyawun musulunci. Munin da ke cikin kafirci shi ke bayyana kyawun da ke cikin musulunci. Wa qala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Mala ko lokaci kuwa? Ba miti nawa? Ya ƙare? To za mu tsaya a nan. Ba na son wuce lokaci. Saboda haka kun ji dai abubuwan da muka karanta. Insha Allah sati mai zuwa za mu kammala wannan shimfiɗa na bayanin Sheikh Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan da ya sai mu shiga gundarin masail ɗin. Mun ce ba za mu bi sharhi ba in ba ku manta ba. Gundarin masail ɗin za mu bi. Insha Allah za mu karanta waɗannan masail guda 128. Ɗaya ɗaya za mu dinga bin su, ba za mu bi sharhi ba. Amma abin da ke ƙara jan hankali, mu samu littafin nan. Ana haida mataninsa a Gwallaga. Ko inda ake haida mataninsa a Gwallaga. Yana da kyau ana karatu kana bibiya. Ba yadda za a ka je gona baka da fatanya, baka da garma, ka ce za ka yi aiki, ba aiki ka je yi ba. Ka je dai kawai ka yi gewaya ka kalli gona. Saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu mallaki wannan littafi. Insha Allahu wannan shimfiɗa na bayanai da malam ke yi za mu kai ƙarshen sa sati mai zuwa. Kuma insha Allahu za mu shiga matsalolin ne kai tsaye ba sharhi a ciki. Da izinin Allah, shi yasa ma muka ajiye sharhu sunna. Bisa ga shawarin da wani bawan Allah ya bayar, da ba mu karɓi shawarin ba, sai daga baya kuma muka karɓi shawarin muka ga ya dace. Za mu bari mu kammala wannan ɗin. Saboda za mu yi shi ne zallan matanin za mu yi. Kaga insha Allah a cikin lokaci ba mai yawa ba, insha Allah za mu gama da su. In mun gama da su kuma insha Allah sai mu sa sharhu sunna, shi ma sai ya zama na shi ma mai zaman kansa a lokaci nasa na musamman. Idan muka ce za mu zo mu caccanza ɗin, ina ganin kamar za a iya samun akasin yadda muke so. Gara mu kammala wannan ɗin. Saboda haka yanzu insha Allah wannan shi za mu ci gaba da yi har sai mun kai shi ƙarshe. Bi idnillahi ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, tunda ba lokacin tambaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa. Abin da muka kuskure Allah ya yafe mana, ba ganganci muka yi ba. Ƙarancin ilimi ne da kuma gazawa da kasawa irin na ɗan adam. Sannan ɗan uwa su sa ɗan uwa Malam Yusuf a addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo masa mafita a cikin wannan jarabawa da ya faɗa.
Allah kuma ya kwato shi, Allah ya isan masa sharri kowane iri, kuma Allah ya isan masa masharranci kowane iri. Allah ya kawo masa gudumawarsa, Allah kuma ya kawo masa agajinsa, Allah kuma ya warware masa wannan wato yanayi da ya faɗa a ciki sakamakon jarabawa ta da'awa. Kuma shi ma ɗan uwa Malam Jamil, to Dr. Jamil kenan, shi ma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo warwarewan matsaloli su ma da aka ɗan samu sakamakon da'awa. Muna roƙon Allah ya sa a samu warewan waɗannan matsalolin gaba ɗaya. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah kuma ya agaje mu gaba ɗaya da ma dukkan ƴan uwa da suke cikin irin waɗannan jarabe-jarabe ɗin, ahalus sunna, waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين يا الله.